Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwamnatin Buhari ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Guinea. Tawagar sojoji na musamman sun tabbatar da rushe gwamnatin shugaba Alpha Conde tare da tsare shi. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da lamarin tare da kiran a gaggauta dawo da gwamnatin demokaradiyya. Kakakin ma'aikaciyar harkokin waje Eza Sunsuwa ta bayyana cewa lamarin ya saba wa yarjejeniyar ECOWAS. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da juyin mulkin da wasu sojoji suka jagoranci ƙasar Guinea, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Gwamnatin ta yi kira ga mahukuntar ƙasar da su gaggauta yin duk mai yiwuwa domin ganin an dawo da mulkin demokaradiyya. Rahotanni sun bayyana cewa an yi harbe-harbe a fadar shugaban ƙasar kafin daga bisani sojoji su tsare shugaba Alpha Conde. Sojojin Guinea na musamman sun yi iƙirarin tsare shugaban tare da rushe dukkanin wasu hukumomi da gwamnatinsa, kamar yadda Punch ta rawaito. A wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Najeriya Izza Sunsuwa ta fitar, ta ce juyin mulkin ya saba dokokin ƙungiyar ƙasashen Afirka ECOWAS na demokaradiyya. Gwamnatin Najeriya ba ta ji daɗin juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Guinea ba. Yau kuma a bayyane yake an saba wa yarjejeniyar demokaradiyya na ƙungiyar ƙasashen Afirka ECOWAS. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da juyin mulkin kuma ba ta amince da canza gwamnati ta hanyar yi wa doka hawan kawara ba. Saboda haka muna kira ga masu hannu a ciki a wannan lamarin da su gaggauta dawo da gwamnatin doka da oda, sannan su tabbatar da kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai an jima.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading.